Gaskiya dai ƙanzon kurege ne, saboda babu wani ɗan uwana da ya fito ya yi magana. Na ji ana ta su gidan haya, su meye su meye dai gashi nan dai ba ni da ko sisi. Duk wanda ya min ƙazafi ko ya faɗi wani abu wanda ba shi kenan akai ba kansa.
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun mun magana a waya.
Suka neme mu.
Na je na ci wani
Dai abin.
Mun rabu tukunna mun.
Abin da zai ƙara.
Ruƙayya Muhammad Sani.
Wadda aka fi sani da
Real Ruky.
Za mu so ki ba mu tarihin ki a taƙaice.
Ni dai an haife ni a garin Kano, na tashi a garin Kano, na yi makaranta a garin Kano.
Yanzu me ake yi kenan?
Ina makaranta.
To ya aka kika tsinci kanki a dandalin TikTok?
Kai, tun 2019.
Eh, me ya faru kika shiga?
Kawai abin yana ɗan burge ni ne. Yau da gobe, yau da gobe kawai sai na tsinci kaina a ciki.
Me da me kike yi a dandalin?
Ina yin waƙa da dai ɗan abin da ba a rasa ba.
Kamar wace waƙa za ki iya tunawa cikin waƙoƙin da kika hau?
Waƙoƙin suna da yawa.
Wacce za ki iya rera wa masoyanki?
Masoyi. Kai.
Irin kina ɗan aiki a gida sai ki ɗan ji wata waƙa ta zo ranki kawai ki ji kin fara binta, wacce ce take yawan zuwa miki?
Yanzu dai akwai wani sabon waƙa ina son shi.
Eh, me take cewa waƙar?
Wani waƙa ne wai yaushe ne menene? Ban ma iya waƙan ba dai sosai.
To ki gwada mana.
Wanda ake cewa wai yaushe ne za ki zama mallaki na haba.
Wane bidiyon ki ne ya fi tafiya viral?
Kwanan nan ko?
Tun da kika fara TikTok zuwa yanzu.
Tun da na fara akwai wani bidiyo da daɗewa, ina ga ya kai shekara 2 da na yi irin bidiyon like na yi makeup. To ya ɗan ja hankalin mutane da yawa, wasu ma suna tunanin kamar aure zan yi. So bidiyon ya tafi a kan shi ne ma gaskiya bidiyo na yayi ya tafi sosai, ya fara tafiya dai inda bana tunani.
To wane ƙalubale kika fuskanta a rayuwar TikTok?
Ƙalubale shine bai wuce na abun nan da na ɗan bijiro kwanan nan. To kawai shine zan ce ƙalubalen da na ɗan fara samu a TikTok. Amma ban taɓa samun wani ƙalubale ba.
Menene kika bijiro kwanan nan?
Zancen miliyan 50.
Eh, me ya faru kika zancen miliyan 50?
Kawai kawai.
In kika ce kawai kawai wani zai ce to dai ko ba kya son ki fasa abin da yake cikin zuciyarki ne.
Ba haka ba ne.
To me ya faru?
Ba abin da ya faru.
Misali, wannan tambayar wai da gaske kike ko kuma da wasa kika yi?
To, da farko dai na so a ce mutane sun bari sun ga ƙarshen abun. Sai kuma kash mahassada da maƙiya sun yi abin ca, sai na ɗan dakatar da shi zuwa ɗan wani lokaci.
Ya me yake nufi in kika ce ƙarshen abin, ya abin yake?
Ina nufin ba yanzu nake so abin ya ƙare ba.
Kenan akwai sauran kallo?
Ba sauran kallo ba. Akwai abin da nake so na fahimtar da al'umma a gaba, to kuma sai suka yi garaje.
Tun da wasu sun yi garaje, menene wannan abin da yake son isarwa?
Sai a ba su da garajensu.
Wasu na cewa wai kamar kawai kiran lamba kika yi.
Kiran me?
Wai kiran lamba kika yi.
Menene kiran nan ba?
Wai kawai kin yi abu ne don ki tada hazo.
To ba haka ba ne. Maybe fahimtar su ce a haka.
To ya abin yake? To ya abin yake?
Sirri ne.
Wata sana'a kike yi?
Ina sai da lace, ina sai da atamfa.
Misali kikan juya jarin nawa?
Ba adadi.
Kamar nawa?
Sirri ne.
To yanzu kamar ita waccan miliyan 50 da kika kira. Shi ne wasu ke cewa wai kamar da gangan kike yi.
To su dai kuɗi ba sa nuna kansu. To kuma kawai dai.
Amma shin kina da tsayayye ne?
Ƙwarai ma kuwa.
Ya ya ji da wannan magana taki?
To kusan dai ya ji ba daɗi, amma da ya fahimci yadda abin yake.
To in haka ne kenan za a ce kawai kin kira ruwa ne tunda kina da tsayayye. Me yasa baki ja shi gefe kin bashi miliyan 50 ɗin ba? Wani zai ce
Ba haka ba ne, yana da nashi.
Wasu na cewa kamar wai kina so ki ga ana yin cece-kuce ne a kanki, shi yasa kika yi wannan magana.
To a zauna ana cece-kuce a kan mutum ai ba abu ba ne mai daɗi.
Me kika so cimmawa da wannan magana?
Sirri ne.
To, misali shi wanda kike son nashi ko in ce shi saurayin naki, akwai tsayayyen magana a tsakanin magabatanku?
To.
Akwai ko bata kai nan ba?
Kusan haka.
To yanzu waɗanda suka ga wancan bidiyon kuma suka ji suna da muradi, ya makomarsu?
Makomarsu shine su jira zuwa ɗan wani lokaci. Za su ji.
Me za su ji?
Za su ji daga gare ni.
Ya kika ji da martanin da wasu suka riƙa yi miki a kai?
To, ita dama rayuwa in dai wasu basa son su ga wani abu kamar na ci gaba ko ya samu mutum, shikenan kuma sai baƙin ciki, sai magana, ɓullo nan, abubuwa dai su ta tasowa. So amma ni ban ɗauki wannan a matsayin komai ba, rayuwa ce kuma komai yayi farko yana da ƙarshe.
Ya kika ji da aka ce wai har wasu 'yan uwanki sun fito sun yi magana, shin da gaske ne ko ƙanzon kurege ne aka riƙa yaɗawa?
Gaskiya dai ƙanzon kurege ne, saboda babu wani ɗan uwana da ya fito ya yi magana.
Amma me da me kika ji ana faɗa bayan kin yi bidiyon?
To na ji ana ta su gidan haya, su meye su meye dai gashi nan dai ba ni da ko sisi da dai sauransu.
Eh to ke me za ki ce ga waɗanda suke cewa haka?
Kawai sai dai in ce musu, abin da zan ce musu shine kawai idan sun ji magana kafin su fitar da ita su fara bincikawa su ji sahihancinta kafin su zo su dinga ɗorawa.
Wataƙila tunda an ce inda ba ƙasa nan ake gardamar kokawa, tunda dai ga ki kuma masoyanki da dama suna jin ba daɗi in sun ji wani na miki martani. Me zai hana ki fidda su a cikin duhu ki musu fashin baƙin ita wannan maganar taki?
Su jira lokaci.
Kenan to amma har yanzu kina kan bakanki na cewa za ki ba da miliyan 50 ɗin ko kuma kin janye wancan magana?
Ai na dakatar zuwa ɗan wani lokaci.
Eh ban gane ba.
Na dakatar.
Abin nufi yanzu miliyan 50 kin ajiye ta.
Na ajiye dai magana a gefe zuwa ɗan wani lokaci.
To ɗan wani lokacin me sharuɗan da za a sa mutane?
Idan lokacin ya yi za su sani, za su ji, za a sanar.
Amma lokacin da kika ce miliyan 50 ɗin nan wai wa kike nufi? Saurayi ko mai mata ko koya a son samu ne wa kika so?
A'a, ai tun da ka ji an ce haka kuma an ce babu kishi ai da samari ake. Yanzu ba za a ce da masu aure ba, yanzu mutum yana zaune da matar shi sai saboda kawai ya ji miliyan 50 sai ya je ya kori ta gida.
Yanzu to meye matsalar ki da samarin?
To matsala ta da samari, ni ban da wata matsala da su.
An ce wai akwai wani saurayi ne ya taɓa miki yankan ƙauna, ya sa abin har yanzu yana damun ki kika yi wannan abu.
Kai babu gaskiya.
Sau nawa kika yi soyayya a rayuwarki?
Sau biyu.
An taɓa yaudarar ki? Me ya faru?
Babu.
Ke ce kenan kika yaudare shi?
A'a, an yaudare ni dai to amma kawai ya riga ya wuce ban ma son in tuna.
Saboda wai darasi ga 'yan baya ba za ki ɗan tsinta musu ba?
Kowa ya iya allonsa ya wanke.
Eh saboda wasu wai kar su faɗa irin tarkon da kika faɗa. Me ya faru a wancan lokacin?
Kawai dai sirri ne.
Wasu na cewa kamar wai ko kin zama lashe muni ne kin wawashe masa kuɗi shi ya sa ya gudu.
A'a, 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 me zafi? Ba haka ba ne. Kawai dai ka san shi zama maybe zama in ya ƙare. Ko aure ne idan zama ya ƙare za ka ga dole sai an rabu. Balle soyayya da ba a yi aure ba.
Wasu na ganin cewa kamar 'yan uwanki mata su kika fi samun martani daga wajensu a wannan abin da ya faru. Me za ki faɗa musu?
To Ni dai bana zargin kowa. Kuma kawai ni abin da na sani, duk wanda ya min ƙazafi ko ya faɗi wani abu wanda ba shi kenan akai ba, kansa.
Yaushe Rukayya za ta yi aure?
Lokaci.
Ba ki ƙayyade lokacin da maganar miliyan 50 ɗin za ta dawo ba?
Tukunna dai.
Amma a ranki baki ɗan ji ba daɗi ba da suke cewa wai baki da ko sisi?
Ban ji ba saboda ba su sani ba.
Ba san cewa ke hamshakiyar 'yar kasuwa ba ce.
A'a, kawai dai ni dai abin da na sani, ni ba mai kuɗi ba ce amma ni mai rufin asiri ce.
Kuma kin fi ƙarfin miliyan 50. Eh?
Sirri ne, kar ka sa a tare min hanya.
Ai abin nufi wai tunda abin ya riga ya fito fili har ya ɗauki hankalin duniya, kin ga ya tashi daga matsayin sirri.
Su dai jira lokaci kawai. Gaskiya za ta nuna kanta.
Akwai tambayoyi daga TikTok da dama. Ga wani Abbas Kala ya ce shi ya yarda ma zai biya sadakinki da kansa. Asiya Daɗin Kowa ta ce da Allah in kina da miliyan 50 ita ki ba ta 100,000 kawai ba yawa.
Allah sarki.
Shin me zai hana wai in kina da miliyan 50 ɗin nan akwai mabukata da yawa, ko da wata gidauniya ce ki yi ki taimaka musu?
To, ai kawai akwai dalilina na yin hakan amma ba zai faɗi a nan ba. Shi ne kawai.
To yanzu wataƙila wani ya ce, ina wannan abin da ya faru bayan kin bidiyon ya fita, me ya faru da rayuwarki?
To, kawai abin da ya faru shine kawai duk inda na yi abin da bana tunani, mai miliyan 50, kamar mun gane ki, kamar ba ke bace ba, kamar ke ce, dan Allah za mu yi hoto. To abin ya zama mun sabo, ya zama mun wani iri.
To ya kika ji da masu neman kuma cewa a haɗa ki da su ko abin nan ko ba a samu ba?
Ai wallahi suna nan ba adadi. Suna nan ina ta fama.
To yanzu kina so ki ce musu kenan su dakata?
Na ma gaya musu. Na musu bidiyo na ce su jira zuwa ɗan wani lokaci.
Me kike samu amma daga comment in kin yi posting ɗinki?
Eh, wasu ina samun fatan alkhairi daga gare su, wasu kuma suna samun ƙarya phone store. Wasu kuma irin kina burge ni, shikenan.
To ba za ki musu ko ɗan irin give away ɗin nan da ake yi ba wai don a fidda raini?
Lokaci.